Rikici. Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa shan koko ɗaukar rai, tsohon gwamnan jihar Kogi ya ce sam ba shi da muradi akan tsayawa takarar shugaban ƙasa. Ƙilu dai ta jawo bau, gwamnatin Najeriya ta shigar da ƙarar Sanata Natasha mai wakiltar Kogi ta tsakiya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty ta soki matakin nan da ake shirin ɗauka akan matashiyar nan Hamdiya. Sai ku biyo mu domin jin yadda kare ya mutu a saura. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan tsohon gwamnan jihar Kogi. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ce baya sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa domin fafatawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Yahaya Bello ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar, inda a ciki ya ce Yahaya Bello ya yi mamakin yadda ake yaɗa ƙanzon kurege bisa ganin wani faifan bidiyo da ake yaɗawa na yaƙin zaɓensa na shekarar 2022, amma ake shaci faɗin cewa ya fara kamfen ne na zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, kamar yadda jaridun Najeriya suke ambato. Sanarwar da ta fita daga bakin mai magana da yawunsa ta sake jaddada yadda yake nuna goyon bayansa akan shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Yahaya Bello dai ya yi takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023, ko da yake daga baya ya janye a lokacin zaɓen fitar da gwani. Gwamnatin Najeriya ta shigar da ƙarar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta tsakiya saboda zargin ɓata suna da ta yi a gidajen talabijin kai tsaye. Gwamnatin na zargin dakatacciyar 'yan majalisar da yin ƙage, duk kuwa da ta san cewa hakan zai shafi ƙimar mutum, tana mai kafa hujja da cewa yin hakan laifi ne da ke ɗauke da hukunci ƙarƙashin sashi na 392 na kundin tsarin mulkin ƙasar. Daga cikin jerin mutanen da gwamnatin ta sanya a matsayin shaidun da za su tabbatar da zargin, har da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Ɗaya daga cikin tuhume-tuhumen da gwamnatin ke yi wa Sanata Natasha shine inda ta zargi Godswill Akpabio da Yahaya Bello da yunƙurin kitsa ƙarshenta. A farkon watan Maris ne dai Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da Sanata Natasha har tsawon wata 6 bisa shawarwarin da kwamitin ɗa'a da ladabtarwa da sauraron ƙorafin jama'a da majalisar ta bayar, bayan nazari kan ƙorafin da Sanata Natasha ta miƙa wa majalisar. To Allah ya kyauta. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta bayyana aniyarta na fara amfani da fasahar ƙirƙirar nan ta AI a wajen gudanar da ayyukan zaɓe a ƙasar. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ta hannun babban kwamishinta kuma shugaban kwamitin wayar da kai da yaɗa labarai, Sam Olumekun, ta ce hukumar fasahar za ta taimaka wajen sauƙaƙa wa hukumar ɗaukar matakai, la'akari da bayanan da za ta samu ta hanyar fasahar. Haka kuma fasahar za ta ƙara ƙarfafa sahihancin zaɓuka ta hanyar tattara alƙaluma da kuma tantance ainihin alƙaluman zaɓe. Tuni dai hukumar ta sanar da kafa sashin fasahar ƙirƙirarriyar basirar ta AI a ƙarƙashin ɓangarorin sadarwar hukumar domin fara inganta ayyukan fasaha na hukumar tare da kawar da matsalolin da ake fuskanta da suka shafi fasahar sadarwa. To fa ma ji ma gani wai an binne tsohuwa da ranta, inda ranka dai ka sha kallo. Dubban Mai a Najeriya na ci gaba da dakatar da sayar da mai a sassa daban-daban a yankin arewacin ƙasar sakamakon ƙaruwar asarar kuɗaɗe da suka ce suna yi. Masu gidajen mai sun bayyana cewa rashin tabbas ko yawan sauyawar farashi da sauran matsaloli ne ke tilasta musu ɗaukar matakin. Abdullahi Idris, mataimakin shugaban ƙungiyar masu samar da mai da gas ta Najeriya, wato NOGASA, ya shaida wa majiyarmu cewa mafi yawan gidajen man arewacin Najeriya ba sa iya cin riba sai dai faɗuwa, inda ya bayyana cewa ana sayo mai daga Legas kan ₦835 ko kuma 840 a kan kowace lita, sannan su biya kuɗin mota kowace lita akan ₦50 zuwa Abuja ko kuma ₦55 zuwa Kaduna da kuma Kano, wanda a nan ne ake yin kankankan ya kasance komai ya ƙwace musu tamkar suɓucewar goruba a hannun kuturu, domin dai kaf farashin a nan ribar take ƙurewa, abinda suke tashi da shi baya wuce ₦10 kacal, wanda idan aka tattara galibi ba ta wuce ₦500,000. Idan kuma wani aikin gyara ya taso a gidan mai ko kuma suka biya kuɗin sauran hidindimun gidan man, sai su tashi fankan fayau. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta NOGASA ya ƙara da cewa a kudancin Najeriya ba a fuskantar wannan matsalar saboda masu saro man ba su da yawa, kuma kuɗin motar su bai fi ₦15 ba, don haka suna samun riba fiye da ₦100 saɓanin 'yan arewa. To Allah ya kyauta, dama dai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa dakarun ƙasar sun kashe 'yan ta'adda a wasu alƙaluma da aka fitar da masu aikata ta'asa a ƙasar sama da 13,543 a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Hakan ya faru ne tun bayan hawan shugaban ƙasar kan mulki kimanin shekaru 2 da suka gabata. Hakan na ƙunshe ne a cikin rahoto kan nasarorin da gwamnatin Tinubu ta samu a ɓangarorin tsaro, wanda mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaron Nuhu Ribadu ya bayyana a ranar Talatan makon da muke ban kwana da shi. Haka gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa an ƙwato tare da lalata makamai kimanin 11,118. Ribadu ya ƙara da cewa iyalan 'yan Boko Haram da ISWAP sama da 124,408 sun miƙa wuya, sannan an ƙwato alburusai sama da kimanin 252,596. Yankin arewa maso gabas dai ya ƙunshi jihohin Borno da Adamawa da Yobe da Bauchi da Gombe da kuma Taraba, kuma yanki ne da ya shafe sama da shekaru 10 yana fama da rikice-rikicen Boko Haram, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu. To dai 'yan magana sun ce wai ban gani a ƙasa ba, an ce da kare ana biki a gidansu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta soki matakin da hukumomin ke shirin ɗauka na miƙa matashiyar nan da aka gano a jihar Zamfara, Hamdiyya Sharif, ga jami'an 'yan sanda. Shugaban ƙungiyar Malam Isa Sunusi ya shaida wa majiyarmu cewa bayanan da suka samu shine kwamishinan 'yan sandan jihar Borno ya nace sai an mayar da Hamdiyya Sharif ga hukumar 'yan sandan Sokoto maimakon bata kulawar likitoci, wanda a cewarsa shi tafi buƙata a halin yanzu. Malam Isa Sunusi ya yi kira ga hukumomin Najeriya da su baiwa matashiyar kariya saboda yadda rayuwarta ke cikin barazana. A yammacin ranar Laraban makon da muke ban kwana da ita ne aka gano Hamdiyya Sharif a wani ƙauye cikin jihar Zamfara bayan ɓatan dabo da ta yi a ranar Talatar makon da muke ban kwana da ita a jihar Sokoton. A bayanan da wata makusanciyar Hamdiyyar ta yi wa majiyarmu, ta ce wasu mutane ne suka sace matashiyar tare da yi mata wata allura, lamarin da ya kai ta ga fita daga hayyacinta, inda daga baya ta tsinci kanta cikin wani daji a jihar Zamfara mai maƙwabtaka. Sanarwar da Amnesty ta ce yanzu haka rayuwar Hamdiyya Sharif na cikin haɗari, kuma wajibi ne hukumomin Najeriya su bata kariya. Hamdiyya na fuskantar shari'a a kotu, inda gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ke tuhumarta da zargin yunƙurin tayar da zaune tsaye bayan ta yi wani Bidiyo tana sukar gwamnatin kan rashin ɗaukar matakan da suka dace akan matsalar tsaro. Sokoto dai na cikin jihohin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan fashin daji masu kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ƙauyuka da dama sun yi ƙaura a sanadiyyar kashe-kashen wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duk da ƙoƙarin da gwamnatin ta ce tana yi wajen yaƙi da matsalar. Amnesty International da lauyoyin Hamdiyya na nuna yatsa ga gwamnatin jihar Sokoto, wanda suka ce tana ƙoƙarin rufe bakin masu suka, lamarin da suka ce ya saɓa tsarin 'yancin faɗin albarkacin baki. To Allah ya kyauta, dama dai faɗa da masu gari sai wanda ya shirya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da ƙaƙabawa Sudan sabbin takunkumai sakamakon zargin amfani da makami mai guba da sojojin gwamnatin ƙasar suka yi a yaƙin basasar da ke ci gaba da ƙazanta. Washington ta ce an yi amfani da irin waɗannan makaman ne a bara, yayin da sojojin Sudan ke tsananta hare-haren da suke kaiwa a yankunan da ke hannu da dakarun rundunar RSF. Ana zargin ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi a rikicin wanda ya ɓarke a farkon shekarar 2023, lamarin da ya janyo abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin rikicin jin kai mafi muni a duniya. Kazalika, takunkumin ya shafi manyan jagororin ɓangarorin biyu da ake yaƙi da juna, shugaban sojojin ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da abokin hamayyarsa shugaban RSF Mohamed Hamdan Dagalo. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.